بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da daren 22 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1432, daidai da 22 ga watan Julai shekara ta 2011. Wannan shi ne ƙasar na 15 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar babban malami Shekul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. In ba manta ba, har yanzu muna karanta wata doguwar shimfiɗa da Sheikh Salim Ibn Eid al-Hilali Abu Usama yawa wannan littafi, a inda yake bayyana cewa ilimin likitanci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ilimi ne wanda ya zo ta hanyar wahayi, ba hanya ce ta gargajiya ta karantar da shi sanin waɗannan magunguna da cututtuka ba, ba hanya ce ta bugun ƙasa ba, ba hanya ce ta canki faɗi ba, ba kuma wata hanya ce saɓanin wadda muka tabbatar ɗin ba. Haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana dangane da cuta ko kuma maganin wata cutar, to babu shakka wannan wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Malam Salim yana tabbatar da wannan magana tare da dalilai. Mun karanta wannan wuri da za mu ainihin sake maimaito shi yanzu, amma za mu sake nanato shi don mu dasa akan abin da zai biyo baya. Malam ya ce sadisan, gaba ta shida, waradat ahadithu tadullu jazman, wasu hadisai sun zo waɗanda yanke suke nuni akan cewa anna tibban nabawi, shi likitanci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wahyun min indillahi, wahayi ne daga wurin Allah. Ina son ka san in aka ce a tibbin nabawi din, ba wai ana nufin ba da maganin kaɗai da yake ba, a hatta bayyana cututtukan da yake. Gano cewa cuta kaza shi ma aiki ne daga cikin ayyuka na ainihin likitanci. Don haka haƙiƙanin ɗibbu annabawi wahayi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Malam yake cewa hadisai sun zo waɗanda ke nuni akan haka, sai ya ce fa fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, a cikin littafin Sahih al-Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mishi yarda, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, ya ce lallai wani mutum ya zo, anna rajulan utiya lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai an zo wa da Annabi wani mutum, wato an kawo wani mutum wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala, sai shi ɗan uwan mutumin da ya kawo mara lafiya sai ce akhi yashtaki batnuhu, ɗan uwana cikin shi na ciwo. Faqala isqihi asla, sai ce ka shayar da shi zuma. Thumma atahu thaniya, sannan sai zo a karo na biyu, faqala isqihi asla, sai ya ce ka shayar da shi zuma. Thumma atahu thalitha, sannan sai ya zo a karo na uku, faqala, sai ya ce isqihi asla, ka shayar da shi zuma. Thumma atahu, ya sake dawowa, faƙala, sai ya ce fa'alt, na ba shi zuma karo na farko ya sha ba sauƙi, na sake ba shi karo na biyu ya sha ba sauƙi, na sake ba shi karo na uku ɗin ya sha babu sauƙi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya, wa kadhaba batnu akhi, cikin ɗan uwanka kuma yayi ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah ya yi gaskiya ne saboda a cikin Alƙur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnasi, zuma na warkar da mutane daga cututtuka. Abin da Allah ya faɗi kenan.
Sannan ya zama wane ne gano cutar ya ba da maganin? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka duba wahayi sama wahayi ƙasa. Ba wani ne sai ya ce tafi ka sha zumar ba. Annabin da ya zo da Alqur'ani wanda Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, shine mutumin da ya ba da cewa a sha zuma. Haka ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka kuma ya yi ƙarya. Istihi asla, ka shayar da shi zuma. Fasaqahu, sai ya shayar da shi, fabara, sai ya warke. قال الإمام ابن قيم الجوزية رحمه الله، الإمام ابن قيم الجوزية الله يجي شيكي، هذا الذي وصف له النبي صلى الله عليه وآله وسلم، kaga wannan mutumin da annabi ya siffanta mai ya je ya sha zuma, kana istitlaqu batnihi an takhmatin asabatu. Wannan tsinkewar ciki nashi, abin da ake nufi da tsinkewar ciki shine gudawa da ta faru, ciki ya tsinke kenan. Ya faru ne sakamakon gurɓacewa wadda ta samu cikin. Cikin ne ya gurɓace, abincin da ke ciki idan wani abu ya afka ya gurɓata shi, shikenan sai wannan abinci ya yunƙurin fitowa, in ma ta hanyar amai, in ma ta hanyar gudawa. To wannan gudawa da ta samu cikin shi ya ruɗe, guda ce ta kama shi a nan kila'in, saboda cikar da cikin ya yi, cikin ya cika tab, sai kuma wata guba ta zo ta gurɓata cikin. Fa'amara ko fa umira bi shurbil asli, sai aka umarce shi da shan zuma, lidaf'il fudul, saboda tunkuɗe wannan tarkace almujtama'a fi nawahil ma'ida, waɗanda suka taru a ɓangarori na uwar hanji, wal am'a, da kuma sauran ƙananan hanjaye. An gane? Al-ma'idatu uwar hanji, al'am'a ƙananan hanji, to dukkansu sun cike tab, an samu kuma gurɓacewa. Don haka menene maganin wannan gurɓacewar? Sai a sha zuma, sai ta tunkuɗe wannan tarkace da ya taru a ciki. Fa innal asla fihi jila, domin ita zuma a cikinta akwai washewa, wato tana washe duk wani datti. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa kaga daga cikin nau'in sabulai da ake a yanzu akwai sabulu na zuma. Daga cikin nau'in ainihin wato hawad, wato abin nan sabulai masu ƙarfin gusar da datti da ya shafi tangaran kwalba da sauransu, akwai wanda ake da zuma. To wannan irin jila, wannan irin washewa, wanke abu ta yi tas da zuma take da shi, sai annabi ya ce ya sha zuma. Ya daf'in lil fudul, sannan zuma tana tunkuɗe duk wani abu wanda yake tarkace ne. Wa kana qad asaba al-ma'ida akhlaqul lazija, domin ita uwar hanjin gurɓacewa mummuna ta ainihin same ta, wato uwar hanjin ta samu mummunar gurɓacewa, ita ce akhlaq, gurɓacewa lazija wadda take mummuna. Tamtani istiqrar al-ghidha, yadda za ta hana zaman abinci, tunda akwai gurɓacewa a cikin uwar hanjin, to abinci ba zai zauna ba fiha a cikinta. Me yasa abinci ba zai zauna ba? Min saboda gurɓacewar da ta faru ga uwar hanjin. Jama'a, kuna bin karatun nan da kyau? Kuna kuma fahimtar yadda malamai wannan maganar mai yinta medical doctor ne in the person of Ibn Qayyim al-Jawziyya over 600 years ago, fiye da shekara 600 da suka wuce, ƙwararren likita ne, amma ala mishkatin nubuwa,
A bisa haske ne na annabta shi ya zama likita.
Ka duba, yana ba da
analysis ne na yadda ciki ke gurɓacewa, abincin da ke cikin ya gurɓace
sakamakon wata guba,
wata bacteria, wani abu da ya zuba a cikin cikin ko ya faru a cikin cikin, sai ne zai biyo baya, sai cikin ya ruɗe. To madadin a bashi ya ta
gudawa, gudawa ta tsiyayar mishi da ruwan jikin shi, sai a ce a'a, ya yi marmarin sha zuma,
sai ita zuma sai ta tarkato iya wannan tarkacen, sai ta fitar da shi.
Shikenan, kaga ba a bar shi yayi ta yin gudawa, gudawa wadda ta waye gari ta koma ta zama rashin lafiya, wadda za ta tsiyayar da ruwan jikin shi, Sannan ta yoɗar da ƙarfin da ke gaɓoɓin shi, ya wayi gari ya galabaita. Ko kun fahimta jama'a? Malam yake cewa fa inna al-ma'idata laha khamlun, domin ita uwar hanji tana da wani tantani, ka khamlin min shafa, kamar ainihin wato yadda abin nan menene almin shafa ko kamar yadda ainihin wato na menene rawa eh kamar bawo tana da bawo kamar yadda ice yake da ainihin wato abin nan yake da ainihin bawo. Ko kun fahimta jama'a? Sai ce fa iza allaqat biha al akhlaq, idan waɗannan irin gurɓatattun cututtuka da gurɓataccen abinci ya mammakale a jikin wannan ainihin wato ɓawo allahija wanda yake lalatacce, afsadata, sai ya ɓata wannan ainihin wato tantani wanda yake kamar ɓawo, wa afsadatul ghidha, kuma sai ya gurɓata ko ya ɓata wannan abincin. Na son ku dubi analysis ɗin da Malam Ibn al-Qayyim yake yi. Ga uwar hanji nan, a cikin uwar hanjin akwai tantani, ina fatan kun san tantani, kamar yadda ice yake da ɓawo, to haka wannan uwar hanji take da ɓawo, yake da ainihin tantani a ciki. To ga abinci ya sauka cikin uwar hanjin, amma sai ya zama kuma abincin akwai wata guba ko wani abu wanda ya gurɓata abincin. To wannan gurɓataccen abinci sai kuma ya gurɓatar da ita wannan tantani ko ita wannan fata ko wannan da ke cikin uwar hanjin. Ko kun fahimta jama'a? To me zai biyo baya? Ita kuma kaga ta gurɓace, abinci ya gurɓace. Sai ce to fadawa'uha, maganin irin wannan gurɓacewa bima yajluha, na ainihin wato samuwa ne da abin da zai kawar da ita min tilkal akhlaq, daga wannan ainihin wato gurɓataccen abinci. Wato lallai ne a samu abin da zai zo ya kwashe wannan abinci ya kuma kwashe wannan tantani da ya gurɓace. Wal aslu, to ita zuma, min ahsani ma ulija bihi hadha da, na daga cikin mafi kyawun abin da ake maganin wannan cutar da shi. Cuta ta gurɓacewa, cuta ta gurɓacewa, shi yasa a darasin baya ne muku magana, hatta gyambo da ke waje da cutar kansa da ke waje da makamantan haka, ana iya amfani da zuma wajen magani. Duk wani gurɓacewa, duk wani lalacewa da aka samu a wurin, aka bi aka wanke wannan wurin, aka kawo zuma aka shafa a wurin, amma kuma ita zumar a tabbatar da cewa tatacciya ce wadda aka tace ta da abin da aka tabbatar mai tsafta ne. Ibn Qayyim zai zo mana wannan magana a can gaba, don su da dama za ka samu zumar mu da ake siyarwa ana tatatta ne ta hanyar gargajiya, a zo a sa mata rariya, sa ta ce ta ɗigewa. Ita rariyar in aka zo tacewa kawai kakkaɓe ta ake, a bubbuge ta da wani ice kawai, ba za a tsaya a wanke ta ba a tabbatar da cewa sinadarai na tsafta duk an sa an wanke. Don haka sai ya zama ta yiwu sanda aka gama amfani da wannan zuma aka je aka ajiye ta, wata ƙazanta ko wata cuta ta je ta makale da ita, kuma sai aka zo kawai sai aka kakkaɓe ta haka, sai aka ci gaba ana tace wannan zuma, zumar na tafiya tare da wannan cutar, sai zama ita zumar ba za ta zama magani ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa lallai ne a tabbatar da cewa tatar zuma ɗin ana yi ne a inda ya dace, wuri mai tsafta tare da bin ƙa'idoji da ya kamata na kula da lafiya. Sai ce to zuma na daga cikin magani da ya fi dacewa a yi maganin wannan cuta ta gurɓacewar ciki, la siyama, musamman ma in muzija bil ma'il har, idan aka cuɗanya ta da ruwan zafi ko ruwan ɗumi. Na yi mana bayanai akan abubuwan nan a can baya, don haka ka je ka samu ƙasar na 14 za ka ji cikakken bayani. Ibn al-Qayyim zai bayyana sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wannan mutum ya koma ya sha zuma, ya sake ce mishi ya sake koma ya sha zuma, ya sake ce mishi ya sake koma ya sha zuma. Wannan sirri ne yake haka? Sai ya ce wa fi takrari saqihi al-asla, dangane da maimaita shayar da shi zuma, ma'anan tibbi, akwai wani theory na likitanci, Akwai wani aiki na likitanci, shine ma'anan tibbi. Akwai wata ma'ana wadda ta likitanci ce, likitoci ne kaɗai ke iya gane ta. Badi' wadda take kyakkyawa, wa huwa ita ce annad dawa'a, shi magani, yajibu an yakuna lahu miqdaru kamiyatin bi hasabi halid da. Wajibi ne magani ya zama yana da yawan adadi da gwargwadon yadda yawan adadin cuta take. In kasura anhu, anan ba an kasura anhu bane, alhamza a ƙasa ta kamata. In kasura anhu, idan har wannan magani ya taƙaitu daga adadin ita cutar, lam yuzilhu bil kulliya, to ba zai kawar da wannan cuta gaba ɗaya ba. Wa in jawazahu, idan kuma shi maganin ya fi ƙarfin ita cutar wajen yawa, auhanal quwa, sai kuma ya raunata ƙarfin jiki. Ko kun fahimta jama'a? Ina son ku kiyaye wannan da kyau. Yanzu nan yana faɗa maka wani medical theory ne, wata ƙa'ida ce ta bada magani. Idan magani ya gaza ƙarfin cuta, to sai ya zama maganin ba zai yi amfani keke da keke yadda ake so ba, kenan ba zai kawar da cutar gaba ɗaya ba. Don haka idan likita ya ce maka ka sha da safe, da rana, da daddare, to in ka sha da safe, ka sha da daddare, to za ka ga cewa maganin bai yi tasirin da inda ka sha da rana ba. Ya ce maka ka sha da safe, ka sha da yamma, ai da rana, sannan ka sha da yamma, sannan kuma ka sha da daddare, kaga hawa huɗu kenan. Ma'anar haka shine a lokacin da ka sha da safe sai ya ainihin sassauta cutar, haka lokacin da ka sha da yamma sai cutar ya ƙara kwantar da ita, tana yunƙurin ta farfaɗo, sai ka ga da yamma da daddare, to sai zama a ce maka kwana 3 ko kwana 7 sai ga cutar ta ƙare. To galibin abin da ke faruwa, ɗan adam shi sauƙi yake so ba waraka ba. Da ya sha da safe da rana da daddare ya ji sauƙi, sauran kawai sai watsa su bayan gado ko kuma ya aje su. Mai gida baka sha maganin ka ba, yake to menene ba na samu sauƙi ba, zan ta kinsa kai na cuta ne kuma shikenan. Ko kun fahimta? To sannan bari ku ji, da yawa maganin bature, kamar yadda za mu zo mu tattauna wannan mas'ala, Ibn al-Qayyim zai mana ishara akai, mu kuma za mu zo mu fitar da ita ƙarara. Maganin bature nazariya ce an ba'asin, an gano shi ne ta hanyar bincike. Magungunan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ke bayarwa ba nazariya ba ce, haƙiƙa ce anil wahayi. A ƙarƙashin haka magungunan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke bayarwa suna kawar da cuta ne gaba ɗaya, amma galibin na bature yana kwantar da cuta ne. To abin da Malam Ibn al-Qayyim yake cewa a nan, idan har magani ya gaza ƙarfin cuta, to ba zai amfani sosai ba. Idan kuma cutar ta zama kaɗan ce, maganin kuma aka gabza shi da yawa, to sai galabaitar da jiki. Kamar yaya? Shine magani ne aka ce maka ka sha ƙwaya ɗaya da safe, ka sha ƙwaya ɗaya da daddare, sai ka ga to ai yadda cutar nan take yanzu guda huɗu ya kamata ka sha, kuma da rana ma ka sake shan huɗu, da daddare ma ka sha huɗu, kaga madadin ƙwaya biyu ka sha dozin ɗaya. To zai kawar da cutar. To sauran da ya rage kuma fa sai ya fara rarakar jikinka, shine sai jiki ya rauni. Ko kun fahimta jama'a? Gashi dai sai yake cewa auhanal quwa, sai ya raunata ƙarfin jiki. Fa ahdatha dararan akhar, sai kuma ya haifar da wata cutar daban. Falamma amarahu an yusqiyahu al-asl, yayin da Annabi ya umarce shi ya shayar da shi zuma, saqahu miqdaran la yafi bi muqawamati da, sai ya shayar da shi adadin zumar da ba zai iya ainihin wato isarwa wajen faɗa da cutar ba. Ko kun fahimta jama'a? Da aka ce shayar da shi zuma, sai je ba shi zuma ‘yar kaɗan wadda ba ta kai adadin da za ta iya faɗa da cutar ba. Don haka ne ya faru? Wala ya bulugul gharab, sannan ba za ta adadin zuma ba za ta kai ga matuƙar da ake neman ta kai ba. Falamma akhbarahu, yayin da ya zo bai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari, alima anna alladhi saqahu la yablughu miqdar al-haja, sai Annabi ya san cewa zumar da ya shayar da ɗan uwan nashi ba ta kai adadin da ake buƙata ba.
Falamma takarrara tardaduhu ila nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akkada alaihi mu'awada. Yayin da kai da komowar shi ta yawa ga annabi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, sai annabi ya karfafe shi akan ya sake bashi. Liyasula ila al-miqdar al-muqawim. Haka zaka karanta wannan wuri, wawun din kasara ne, domin wannan maganin ya kai gwargwadon wanda zai iya fada lidda ga wannan cuta. Al-muqawim ba al-muqawam ba, al-muqawam din ita ce cutar. Ila al-miqdar al-muqawim lidda, domin maganin ya kai adadin da zai iya fada da cutar. Falamma takarrarat shurbat, yayin da wannan shan magani ya maimaitu, bi hasbi maddati da, da gwargwadon yadda adadin cutar take, bari a bi iznillah, shikenan sai ya warke da izinin Allah. Ka ji ma'anar tibbi, this is a medical theory. Ina fata an gane. Shine so da dama likita yana da irin wannan. Akwai maganin da za a baka sai a ce so ɗaya za ka rinka sha a wata, kuma sai gan shi ɗan mitsili ne, sai ga a yo wannan in ma ka sha shi jikinka ya san labarin shi, sai ka ga bari ka sha bakwai. Ko kun fahimta jama'a? Ka san mutane suna da irin wannan tunani ne irin na yara. Yaro idan ya ga wada sai ka ji ya ce wallahi ko ni zan kayar da wannan, wai shi tudun yake kiyasi da shi, tunda dai ƙarami ne yayi kusa da ƙasa, wannan bai da matsalar kayarwa. Saboda haka so da dama mutane sai ga likita ya baka magani ya ce kaga wannan magani, eh, to ₦2,000 ne kowane ƙwaya ɗaya. Ka je ba a samun shi sai a Lagos ko a Port Harcourt ko a Abuja, ka je a siyo maka, kowane wata ka sha ƙwaya ɗaya. Sai ga eh to duk da dai da tsada, amma ɗan wannan maganin a wata ne jikina zai ji. Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana kaucewa ma'anan ɗibbi ɗin da malam yake cewa. Malam cewa atibaru maqadirul adwiya, lura da adadin magunguna da ake sha, wa kaifiyatiha, da kuma yadda ake shan su, wa miqdaru quwwatil marad, da kuma lura da ƙarfin cuta, wal marid, da kuma lura da yadda ƙarfin mara lafiya yake, min akbar qawa'id at-tibb, na daga cikin mafi girman ƙa'idoji na likitanci. Kaga wannan ƙa'idar kuna ganin ta sadara ɗaya ce ko? Mafi yawancin masu maganin gargajiya ba sa aiki da ita, mafi yawancin masu ruƙuya ba sa aiki da ita. An zo da mace, aljani ya kwana 10 yana galabaitar da ita, ta gaji, kuma sai ka ce za ka yi mata karatu, in aljanin ya ƙi magana kuma ka jibgai, jibgar ta jikinta zai ƙare. Ita za ka rinka duka, kana ganin dukan na kaiwa ga aljanin, amma ka manta yanzu ta galabaita. To kaga a nan bai lura da wannan ka'idar ba. Don haka abin da Malam Ibn al-Qayyim yake cewa, lura da adadin magani, da lura da yadda za a sha maganin, da lura da yadda ƙarfin rashin lafiya yake, da lura da yaya mara lafiyar yake. To duk likitan da yake lura da waɗannan ƙa'idoji guda huɗu ko yana da saiti. Don haka za ka ga in yara ne sai ka ji an kawo ɗan mitsilin cokali, kuma galibin maganinsu yana da zaƙi. Ko ka lura? To amma in kuka dubi galibin masu maganin gargajiya, in ka ce mishi to ya zan sha, sai ce to shanye rabi, kai sha guda. Ma'ana ya fasa yakan fatawar rabi din, sha duka. Ko kun fahimta jama'a? To maganin gargajiya kenan wannan, Allah ya raba mu da shi. Qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Da Annabi ya ce Allah yayi gaskiya, cikin dan uwanka yayi ƙarya. Isharatun ila tahqiqi naf'i hadha ad-dawa, nuni Annabi yake akan cewa tabbas yanke wannan magani na zuma tabbas yana da amfani. Saboda mai kai tsaye ya ce Allah ya yi gaskiya, sannan cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Nuni Annabi yake akan cewa lallai dole tabbas zuma na magani. Wa anna baqa adda, sannan kuma wanzuwar magani, laysa li qusuri dawa fi nafsihi. Wa anna baqa adda, wanzuwar cuta, Laysa liqusuri dawa'i fi nafsihi. Idan kaga ka sha magani har yanzu kuma akwai cuta ko, kar ka fassara cewa maganin bai yi aiki ba ko maganin ya gaza. Mun fahimci wannan a cikin hadisin. Me yasa gashi ya sha zumar amma kuma mara lafiyan bai warke ba? Sai yake ganin akwai kusuri game da zumar, zuman nan bata isa ba ta yi magani ko kuma ba magani ba ce. Sai malam yake cewa wanzuwa ko raguwar cuta a jika ba na faruwa ba, haka na faruwa ba ne saboda takaitawa ko raunin wannan magani, walakin likadhibil batan, sai dai saboda ƙaryar cikin, wa kasaratul madda, sannan da kuma yawan gurɓataccen abin da ke ciki, alfasida fihi, wanda ya lalace a ciki. Ko kun fahimta jama'a? Bari ka ji. Allah ya sa daga sanda muka wancan karatun zuwa yanzu kusan wata 2 ka daure ka gwada abubuwan da na ce, shine ka je ka sha zuma a yanzu da daddaren baka gwada ba, kafin gari ya waye za ga da wahala ne baka tashi tsakar dare ka je bayi ba. In ka je bayi ɗayan abu biyu zai faru, ko dai ka yi wani kashi mai yawa wanda za ka gan shi baƙiƙirin da gwalo, bayan ka yi sai ka ji wani irin daɗi a cikinka, ko kuma ka ji cikinka ya murɗa ya murɗa ya murɗa, ka je ka tsuguna wajen minti 15 sai ga ɗan abin da zai ɗigo ɗan kaɗan ne. Idan ka ga na farko ya faru, to ƙara shan zuma ka koma ka kwanta, kafin gari ya waye zai sake wanko cikinka. Zuwa gari ya waye za ka ji yadda cikinka zai shashi. Sannan gari na wayewa kafin ka ci komai sai ka sake shan zuma. Idan kuwa na biyu ne ya faru, gashi ka sha zuma yanzu farkon dare, amma tsakar dare ka tashi cikinka ya murɗe, ka je ka tsuguna ga kashi kana ji ya ƙi zuwa, sake ɗiban zuma ka sha. Wato dagwalon ya kai dagwalo, ƙarfin zumar kuma sai zan yana da rauni, don haka da suka taho gaba ɗaya sai suka yi gosulo. Shi ne gosulo ne, gosulo ne ya faru a ciki. Ka san gosulo, wannan ya taho, wannan ya taho, kowa na so sai randa bawul ta ci. To shi ne randa bawul ne ita ce duburarka ta cuɗe gaba ɗaya, kowa ya ƙi yadda kowa ya fito. To dole sai an zo da Road safety, zuma kenan. Ina fata an gane. To shi ne. Wa alaikum salam. Na zallata din, zallata inna ma Ibn al-Qayyim kamar yadda ya ce zai ƙara mana karatu, duk sanda aka shata da ruwan zafi ta fi saurin narkarwa, ta fi saurin narkewa, kuma ta saurin kewaye inda ake so ta kewaya din. Musamman zumar da ta daɗe ajiye, zumar da ta daɗe ajiye galibi takan yi sanyi, da zuma ta kamfani galibi takan yi sanyi saboda galibi sukan sa ta a cikin kwalba ko tangaran. To saboda haka ɗiga mata ko zuba mata ruwan zafi to kan motsa ta wajen ta narke da wuri. Amma galibi zumar da za ga ana sai da ita a shaguna ko a tituna tana cikin zafi, za ka ga ita galibi a tsinke take. Idan haka ta je ciki kuma zafin ciki sai ya ƙara sanarkar da ita. To malam yake cewa don haka fa amarahu bi takrari dawa, sai ya umarce shi da maimaita shan wannan ainihin magani likasaratin madda, saboda yawan abin da ke cikin cikin. Almadda din shine wannan gurɓace abinci da sauran tarkacen. Ibn al-Qayyim ya ce wa laysa tibbuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka tibbal atibba. Shi fa likitancin annabi ba kamar likitancin sauran likitoci ba ne. Wannan fa duk karatun nan da muke karanta ko yana nan a cikin littafin tibbin nabawi, za mu sake karanta, amma shi Salim ne ya ga cewa bari ya gutsuro shi ya karantar da mu shi a matsayin muqaddima wadda za ta gyara maka tunaninka gamsu cewa tibbin annabi na wahayi ne. To sannan kuma Ibn al-Qayyim har zuwa ƙarshen wannan littafin jama'a ya yawaita mai da martani ga waɗanda suke kyamar likitanci na annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suke gamsuwa da likitanci na bature, su amintu in aka ce medical doctor ko consultant ya ba da kaza. To Ibn al-Qayyim yayi ta maimaita waɗannan raddodi, tsarki ya tabbata ga Allah. Shi yasa in har ahli sunna suka ƙi yin karatuttuka na fanni fanni, to sun ci amana duk waɗannan fannin da ba su yi karatun su ba. Don ahli sunna ne yake karanta economics, ya karanta biology, Ya karanta physics, sai zo kawo tauhidi ciki, sai ga haske yana fita a ciki. Ina fata an gane. Yace shi dai likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba kamar likitancin sauran likitoci ba ne. Fa inna tibban nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mutayaqqanun qat'iyyun ilahi. Saboda shi likitancin Annabi tabbas ne, yanke daga Allah yake, sadirun anil wahayi, kuma ya zo ne daga wahayi, wa mishkatin nubuwa, da kuma hasken annabta, wa kamalul aqal, da kuma cikar hankali. Annabi mai cikakken hankali ne sallallahu alaihi wa sallam. Wa tibbu ghairihi, likitancin wani wanda ba annabi ba kowaye, aksaruhu hadasun. Ka kiyaye, haka ake karanta wurin, hadas. Hadas shine ne lalube, wa zunun, da zato, wa tajarub, da kuma jarabawa. Duk maganin gargajiya da maganin bature sai an jaraba, wani a jaraba a jikin bera, wani a jaraba a jikin jaba, wani a jaraba a jikin gwaggon biri. Eh, ran da aka zo mutumin farko aka fara bashi, duk sai an kira yan jaridu a ga zai mutu ko zai rayu. Amma na Annabi da ya bayar kawai sai kwanta ya ci gaba da harkar shi, na ya san daga wahayi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala yunkiru adamu intifa'i kathirin min al-marda bi tibb an-nubuwa, bi tibb an-nubuwa. Yace wala yunkiru adamu intifa'i kathirin min al-marda bi tibb an-nubuwa. Yace da yawa daga ainihin wato marasa lafiya ba sa inkarin amfani da yawa daga cikin magunguna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa innahu innama yantafi'u bihi ko man talaqahu bil qabuli, domin kuwa wanda yake amfanuwa. Wala yunkiru adamu intifa'i kathirin min al marda bi tibbin nubuwa, ko wato ba a musu rashin amfanin marasa lafiya da yawa da likitancin Annabi. Ina son mu tsaya mu fahimci kalmar tukuna. Me yasa da yawa marasa lafiya likitancin Annabi baya musu amfani? Me yasa da yawa marasa lafiya? Abinda malam yake son ya ce shine shi likitancin Annabi ba zai amfanar da kai ba sai in ka karɓe shi da kyakkyawar zuciya da yaƙini. To ashe da yawan marasa lafiya kuwa ba su yarda da wannan game da likitancin Annabi ba, idan haka ba za a yi musu me yasa baya amfanar da su ba. Kun fahimta? Shine wala yunkiru adamu intifa'i kathirin min al-marda bi tibbin nubuwa. Ba a musu, ba a mamakin rashin amfanuwar da yawa daga mara lafiya da likitancin Annabi. Ba a musu me yasa bai amfanar da su ba, ba abun mamaki ba ne, ba abun musu ba ne. Fa innahu, domin kuwa shi likitanci na Annabi, inna ma yantafi'u bihi man talaqahu bil qabul, wanda ke iya amfana da shi shine wanda ya karɓe shi kuma ya rungume shi, wa i'tiqadu shifa bihi, kuma ya kudurta waraka da wannan likitanci, wa kamalu talaqqi lahu, da kuma cikakkiyar karɓe ga wannan magani, bil imani, da imani, wal iz'an, da kuma sallamawa da miƙa wuya, shine iz'an. An gane? Fa hadha alquran alladhi huwa shifaa'un lima fi sudur. Ai ga Qur'ani wanda yake waraka ne daga duk cututtukan da ke cikin kiraza, kafirci, munafunci, fasikanci da duk wani sabon Allah. In lam yatalaqqa hadha talaqqi, in lam yatalaqqa hadha talaqqi, in ba a karɓi Qur'ani da irin wannan amshe ta amincewa da yadda ba, lam yahsul bihi shifa'u suduri min adwa'iha, ba za a samu warakar kiraza daga cututtukan kiraza din ba ko da an karanta Qur'ani. Wani an karanta mishi Qur'ani, kamar yadda malam ya ce, bal la yazidul munafiqina illa rijsan ila rijsihim, sai ya zama Qur'ani baya ƙara munafikai komai sai ne kazanta zuwa ga kazantar da ke tattare da su. Amma kuma Qur'ani ne, don haka zaka ce Qur'ani ya cutar da su? A'a, cuta ce a cikin zukatan. Sai malamai suka kwatanta Alqur'ani a irin wannan misalin da ruwan sama. Ruwan sama idan ya zuba akan gwanda sai ta ƙara daɗi, in ya zuba akan gwaiba sai ta ƙara zaƙi, in ya zuba akan maɗaci sai ya ƙara ɗaci. Amma kaga ruwan guda ɗaya ne. To haka da gwargwadon yadda ka karɓi Alƙur'ani kai imani da shi ka sallama mai, da gwargwadon irin yadda kake samun sakamako. Sai ce Wa maradan ila maradihi. Munafikai Qur'ani baya ƙara musu komai sai cuta zuwa ga cutar da ke tattare da su. Wa aina yaqa'u tibbul abdan minhu, haka ne sai yake cewa wa aina yaqa'u tibbul abdan minhu, dan haka ina ne tibb, wato likitanci na jukkuna, zai amfanar ko zai amfanu daga Qur'ani in ya zama Qur'ani bai amfanar wa zuciyar munafiki ba, ina ne jikin munafiki zai amfana? Ko kun fahimta jama'a? Fa tibbun nubuwa la yunasibu illa al-abdan at-tayyiba, dan haka likitanci na annabta baya dacewa sai da jukkuna waɗanda suke kyawawan jukkuna masu tsarki. Kama anna shifa al-qur'ani la yunasibu illa al-arwah at-tibbiyya at-tayyiba, kamar yadda yake waraka ta alqur'ani ba ta dacewa sai ga rayuka waɗanda suke masu tsarki, wal qulubul hayya, da kuma zukata rayayyu. Fa iradun nasi, dan haka kawar da kai da mutane suka yi an tibbin nubuwa daga likitanci na annabta, ka iradihim an istishfa'i bil qur'ani, kamar kawar da kai ne da suka yi game da neman sauƙi da waraka ta hanyar alqur'ani, allazi huwa shifa'un nafi, wanda alqur'ani shine waraka wanda yake mai amfani. Walaysa zalika, wannan cuta tasu ta munafunci da cututtukan jiki da ya zama qur'ani bai magance ta ba, ba ya faru ba ne liqusurin siddawa, saboda gazawar da ke cikin maganin, walakin li khubuthi tabi'a, sai dai saboda mummunar tabi'a, wa fasadul mahal, da kuma lalacaccen wuri. Qur'ani ne ya samu zuciyar zindiki ko munafiki, sai gaba zai ƙara mai komai ba sai abin da yake ciki. To a nan kuma dan kar ka fahimci me ake nufi da ƙari, ka ɗauka cewa to ai tunda an ce yana ƙara musu cuta a bisa cutarsu, kenan ƙur'anin yana cutarwa. A'a, kar ka faɗi haka. Bar ka ga kyakkyawan misali a ɗabi'a. So da dama in ka zo zama a inda kake tsammanin cewa kujera na gurin, in ya zama ba kujera me kake ji? Ba wai faɗuwa kawai ba, sai ka ji ka ƙara gudu. Ko ka fahimta? To menene ya kai ka ga wannan ƙara gudu? Saboda ka taho kawai zaka zauna sai ka ji ka tuntsira da baya. Abin da yake faruwa saboda me? Sakin jiki da kai akan akwai kujera, don haka sai ka taho da ƙarfinka. To da ya zama babu ƙarfi, to abin babu mazauni, sai zama ƙarfinka ya rinjaya ga inda ka ba da ƙarfin, sai ka ji ka tuntsira. A nan ba fa rashin kujerar ba ne, ba wani gravity force ne yake jan ka ba, a'a, abu ne a ɗabi'ance. A ɗabi'ar munafiki, lokacin da aka kawo ƙur'ani za a karanta mishi, me yake gani? Gani yake aikin banza ne, me wannan bai da wani amfani. Saboda haka lokacin da aka bashi maganin ana tsammanin a gane sauƙi, sai ba a ga sauƙi ba, sai a ce cutar ma ƙaruwa ta yi. Psychology ne. Lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Ka'ab, ay ibn Salul, ya samu mahaifin shi ba lafiya, shugaban munafikai ne, sai je wurin Annabi ya ce Annabi ya addu'a a ruwa ya bashi, ya addu'a a ruwa ya bashi, ya ce ya kawo mahaifin nashi. Da ya kawo mahaifin sai ya ce menene wannan? Sai ya ce ruwa ne Annabi ya addu'a a ciki, ka sha ko Allah zai sauƙaƙa mu. Sai ya ce ka kawo fitsarin uwarka bai fi wannan ba. Ko kun fahimta? A nan kaga sai ya faɗi abin da ya fi munasaba da shi. In inda wannan yaron ya kawo fitsarin uwar tashi in ya sha sai ya warke, amma wannan ya sha ba zai warke ba saboda aikin banza yake gani. Tunda yana ganin fitsarin uwar shi da ke najasa ya fi ruwan da Annabi ya addu'a da tofin shi da yawun shi mai albarka. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka haƙiƙanin al'amari idan ka ga ga cuta magani ya ƙi kawar da ita ko ya ƙi gusar da ita gaba ɗaya, kar ka ce maganin ne, a'a, a koma a dubi yaya zuciyar mai cutar yake game da nau'in maganin. Yanzu akwai wanda yake gaba ɗaya imanin shi kawai asibiti ne, da ya kama rashin lafiya ana kai shi asibiti sai kenan sai da ya ɗan buɗe ido, likita na zuwa ya shafa shi shafa shi ce wannan ba komai, an jima za ka miƙe, sai ka ji ya fara yanzu ya farfaɗo kenan tunda likita ya ce mai zai miƙe. Ina fata an gane.
Amma likita yana cewa ku ce yanzu ma irin shi guda uku aka tafi, yanzu ma ko an binne su ba mu sani ba ko suna kan hanyar makabarta. Shikenan sai ga ya sassan kare. Na fata an gane. Shine sai yake cewa wa adami qabulihi, da kuma rashin karɓan shi ga wannan ainihin magani. Billahi tawfiq, ya ce Allah ya ƙara mana gamdakatar da dacewa. Sabi'an, na bakwai, Malam Salim ya ce to ka ji dai yadda Ibn al-Qayyim ko a nan yayi menene, ya gwada maganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da duk wani magani, likitancin Annabi da duk wani likitanci. Wannan gwadawar da Ibn al-Qayyim yayi, sai shi Malam Salim sai ya ce walidhalika kullihi, to saboda wannan dalili gaba ɗayan shi shine fifikon da maganin Annabi yake da shi akan na kowa. Dandana Ibn al-Qayyim, dandana al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah كثيرا حول هذه القضية. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ta kai da komowa, ya ta nannaga, ina fata an gane, dangane da wannan mas'ala. Wace mas'ala ce? Ita ce mas'alar fifikon maganin Annabi akan na kowa. Wantasara laha bil hujja wal burhan, kuma ya taimaka wa wannan magana da hujjoji da dalilai. Wa bayyanaha akmala bayani, kuma ya bayanin waɗannan bayanai, ya bayanin wannan ƙabiya, wannan mas'ala da dukkanin cikakkun bayanai. Wa mimma qala huna, daga cikin maganganun da ya faɗi ya ce hadhihi fusulun nafi'a fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi at-tibb alladhi tatabbaba bihi wa wasafahu li ghayrihi, wa nubayyinu ma fihi min al-hikmati allati ta'jizu uqula أكثر الأطباء عن الوصول إليها، وأن نسبة طبهم إليها كنسبة طب العجائز إلى طبهم. Daga cikin maganganun da Ibn Qayyim ya faɗi, wato duk wannan quotations ne yake yi, yana yanyan ko maganganu ne waɗanda duk za mu zo mu karanta su. Yace Ibn Qayyim ya ce waɗannan wasu darussa ne masu amfani game da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi tibbin da zai tatabbaba bihi, game da likitancin Annabi da yayi wa kanshi, an gane, wa wasafahu li ghairihi, da kuma wanda ya siffanta wani shi. Wa nubayyinu ma fihi min al-hikma, kuma duk abin da muka je sai mun bayyana mecece hikimar haka. Kaji inda Ibn Qayyim ya gagara. Duk sanda ya zo ya kawo maka wani babi na likitancin Annabi wanda ko yayi wa kanshi ko yayi wa wani shi ko, sai kuma Ibn al-Qayyim ya zo ya baje maka hikimomin da ke cikin wannan da kuma sirrorin da ke ciki. Jama'a kun fahimta? Yace dan haka za mu rinka yi muna bayyana hikimomin da ke ciki, allati ta'jizu uqula akthar al-atibba, wadda waɗannan hikimomi sun gagari kwakwalan ko hankulan da yawa daga cikin likitoci an wusuli ilaiha. Da yawan likitoci sun kasa gano waɗannan hikimomin na cututtuka da kuma magungunan da Annabi yake bayarwa sallallahu alaihi wa sallam. Wa anna nisbata tibbihim, domin in an danganta yadda likitancinsu yake ilaiha zuwa ga likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to kan nisbatu tibbul ajaiz, kamar gwargwadon yadda magungunan masu ba da maganin gargajiya su ne al'ajaiz, tsofaffi, ‘yar mai ganye, ina fata an gane, ‘yar mai ganye, herbalist, ila tibbihim, zuwa ga ainihin likitocin su, likitancin su likitocin. Allah ya sa kun fahimci wannan bayani. Wato in an gwada likitancin likitocin duniya gaba ɗaya, da professor wane da consultant wane da wane ne wane, duk waɗannan ƙwararrun likitocin, ka tara likitancin su gefe guda, sai kuma ka haɗa da likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kamar su professor da consultant da doctor wane ne ka haɗa su da kuma ‘yar mai ganye, yaya suke ganinta? To haka kuma likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake an haɗa da nasu. Kaga gaba da gabanta aka ce wai aljani ya taka wuta. Wa nahnu naqulu, Malam Ibn Qayyim ya ce dan haka mu muke cewa inna ha huna amran akhar, a nan kuma akwai wani al'amarin daban, shine nisbatu tibbil atibba ilaihi, In an gwada likitancin likitoci da likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka nisbati tibbi tarqiyya wal ajaiz ila tibbihim, kamar kuma likitancin yan tsibbu ne, su ne tarqiyya, haka ake karanta wurin at-tarqiyya, wal ajaiz, da kuma likitanci wato da magungunan gargajiya na yar mai ganye, ila tibbihim, zuwa ga nasu likitancin. Yan tsibbu su ma suna da ba da magani, mai ganye na ba yar mai ganye na ba da magani. Don an gwada likitancin Annabi da likitancin likitoci kamar haka ne. Wa qad i'tarafa bihi huzzaquhum, domin haziƙai wato ƙwararru daga cikinsu su likitocin sun yi furuci da wannan fiko na likitancin Annabi akan nasu, wa a'immatuhum, da kuma shugabanninsu. Fa inna ma indahum min al-ilm bi-tibb minhum man yaqulu, domin ilimin likitancin da ke wurinsu su irin waɗannan likitoci, an fahimta, daga cikinsu akwai wanda yake cewa huwa qiyasun, huwa qiyasun, ta hanyar ƙiyasi ne suke gano. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda yake cewa huwa ilhamatun wa manamatun wa hadasun sa'ibun, wato ilhamat kimsawa, kimsa abu shine kawai sai ka ji a zuciyarka ka gamsu kaza na maganin kaza, haka wasu suke cewa. Wa manamat, wasu kuma cewa suke a mafarki ne, an gane? Wa hadas, wasu kuma cewa suke lalube ne amma sa'ib, wanda in an laluba din sai kuma a dace. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su wato a nan fa ku kiyaye, malam yana magana ne dangane da yaya likitancin Annabi yake in an hada da nasu. To hazikai daga cikinsu sun yi furuci da cewa likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama babu shakka ya ɗari nasu, an gane? Sai suke cewa domin su irin likitancin da ke wurinsu da ilimin da ke wurinsu isu isu ɗin akwai wanda suke cewa su fa nasu kiyasi ne, wato za a dubi kaza ne sai a ga to ya dace da kaza, kaga kiyasi kenan. Daga cikin su akwai wanda yake cewa jarabawa ne kawai, za a ɗibo ganye kaza ne a ce to ɗan sha mu gani, in ya yi to sai to shi kenan, in ya mutu kuma sai a ce ka a sake sha, kaga jarabawa kenan. Wani kuma cewa yake ilhama ce kawai, mai maganin zai ji kawai an kimsa mai cuta kaza kaza ke maganinta. Wani kuma yakan ce a mafarki suke samu, wani kuma yakan cewa ɗalibai ne suke yi. Ina fata an gane. Wannan shine magani sai da gwaji ko. Wa minhum man yaqulu, wani su ko cewa yake akhadha kasirun minhum, akhadha kasirun minhum min alhayawanat albahimiyya, an gane, albahimiyya. Wa minhum man yaqulu akhadha, an gane, kasirun minhu min alhayawanat albahimiyya. Daga cikin su akwai wanda yake cewa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koyi da yawa daga cikin waɗannan magunguna ne daga dabbobi marasa magana. Sai ku natsu a nan, wato theory suke magana a nan. Wannan shi ake kira transfer technology, wanda da yawa lokaci aka fara maganar wannan a bana-bana ɗin nan, da yawa 'yan boko ma ba su gane me ake transfer technology ba. Wato transfer of technology ba shine in koya maka ilimin da nake da shi ba, a'a. Ilimin da nake da shi na yin saƙa, da ilimin da nake da shi na yin ɗinki, da ilimin da nake da shi na yin kafintanci, sai ka ɗauki wannan ilimin sai ka je ka juya shi a wani abin daban wanda asalatan theory ɗin ka ɗauka ko kuma principle ɗin ka ɗauka, wato ƙa'idar kawai ka ɗauka. Za ku fahimci wannan idan muka karanta waɗannan jimloli, sannan in dawo in ƙara muku bayanin wannan don ka gane me ake nufi. Wato wasu ne suka ce ai Annabi da ke bada magunguna ba wahayi ba ne, A'a, ya samu waɗannan principle ne, ya koyi ƙa'idojin ne daga yadda dabbobi, wasu dabbobi suke. Sai ce kama nushahidu as-sananir, kamar yadda muke ganin kyanwa. Kyanwa to asalin sunnaur abin da ake nufi da ita magen daji. Magen daji za ga ta fi ta gida girma, amma kuma ita ba damusa ba ce. To ita ce sunnaur, to jam'in ta as-sananiru. Yace kamar yadda muke ganin magunan daji, idza akalat zawata sumum, idan har irin wannan kyanwa ta ci wani abu wanda yake da sammu, ko ta ci wani abu wanda yake da guba a jikin shi, ta amadu ila siraj, sai ta tafi wurin fitila. Fitila dai da kuka sani, fitila a ci balbal wadda ake sa ta da mai. Fatalga fi zai, sai ta rinka lasan wannan mai, man da ake kunna fitilar, ta tadawa bihi, sai ta warke, ta yi magani da man. Kun san daga cikin fitilu irin na da akwai wadda za a zuba man haka, ana ganin man, sai a sa lagwanin a ciki, sai a jawo shi gefe, sai a makale shi. To idan irin wannan mage ta je ta ci wani ɓera ko wani abu mai guba, sai ƙaƙabe mata a ciki, sai ta je tana lasar irin wannan. To yanzu transfer of technology a nan, kai kuma ɗan adam, idan wani abu ya same ka na ciwo, kai ma kuma sai kai tunanin to menene ya kamata kai kuma ka je ka sha, ba wai wannan nata ba, a'a, wani abu kai kuma. To shine yanzu ka ɗauki irin fasahar ta kenan. Ko kun fahimci me ake nufi da transfer of technology? Idan ka tafi garin Kazaure, za ka ga wasu gidaje da yawa da tsohon gwamna Saminu Turaki ya gina su. Gidajen ƙasa ne, amma kuma ba bulo ne da yumɓu naka da ka sani ba. Chinese ne sai suka zo sai suka siyar mishi da wannan fasahar. Bulo ne amma na ƙasa, amma tun daga yadda za a kwaɓa ƙasar, tun tana garinta, za a gasa ta, ta yi zafi, ta yi zafi, sai ta yi burus burus, ta zama kamar yashi. Naka kwaɓa ta, sai a zuba mata wani sinadari kamar siminti, ba siminti ba ne, kuma shi ma nau'i ne na daga ƙasa, kamar wani yumɓu ne. Don aka zo aka yi bulon kuma sai a yi shi, sai ga kamar an gasa shi. To in aka yi ginin, sai ka ga shi ba na siminti ba, na ƙasa ne, amma kuma gashi nan da ƙwarin shi. Ga irin su ne yanzu ka shiga Sabon Gari da PZ nan, kana zuwa kwanar bankunan nan, za ka ga wanda suna nan suna gyara shi yanzu, gidan sama ne, tun zamanin Turawa aka yi shi, irin wannan ne. To yanzu irin wannan a can ƙasarsu ba haka suke yi ba, da wani abin suke, amma da aka zo na ce sai an kwaso ƙasa daga Chinese an zo da ita Kazaure, zai yiwu? Gida nawa za a yi? Sai suka ɗauko waccan fasaha, sai suka zo suka yi transforming ɗinta a nan. Shi ake kira transfer of technology. Misali yanzu idan ka tafi nan Department of Art and Science, ne masu zane-zane da irin 'yan masu zane-zane, 'yan fine art, masu zane, duk wata mota in ka gani, ka san cewa suna ɗaukar fasahar Allah ne akan ƙirar wani ƙwaro ko wani dabba. Dubi motar Beetle da muke ce mata kwaɗo, ta yi kama da kwaɗo. To duk wata mota ka dube ta yanzu, ga wannan da suka yi ta suna ce mata Anaconda. In ka dubi jikinta ta yi kama da wannan macijiyar, amma fuskar ta kuma in ka duba fa ta yi kama da fuskar zaki. Ko kun fahimta? To yanzu idan mage ta haɗi wani abu wanda ya mata ƙabe-ƙabe a ciki, sai ta tafi tana lasar man zaitun ko man gyaɗa wanda ake kunna fitila a ci balbal da ita. To kai kuma ɗan adam, idan kai ma cikin ka ya ƙabe-ƙabe, sai ka je kana lasar zuma. Shine sai suka ce to kun ga daga can ne ya koya. Ko kun fahimta? Ta ce ba karatu ba ne, kawai principle ne yake ɗauka. Kuna fahimta? Yawwa. To sai ke cewa kuma wa kama ru'yatul hayyat, kamar kuma yadda ake ganin macizai ko miciji, idza kharajat min butun al-ard, idan miciji ya fito daga cikin ƙasa, kun san miciji kan shiga cikin ƙasa ko cikin yashi, to in ya fito so da dama makanta ta kan kama shi, dindini dindini, sai idan ya rufe baya gani sosai. Wa qad ashiyat Absaruha, idan yayi lumbum haka baya gani sosai. Ta'ati ila waraq, an gani, ila waraq arraziyanj. Arraziyanj, asalin wannan kalmar za mu zo mu tattauna ta a cikin at-tibbun nabawi. Ba larabci ba ce, farisanci ce, ma'anarta garafuni. Garafuni, Allah ya sa ka san garafuni. To miciji idan ya fito daga cikin ƙasa, makanta ta kama shi, sai ya je ya samu ganyen garafuni, fatamurru ainaha alaiha, sai rinka goga idon shi a jikin wannan ganye na garafuni alaiha. Ko kun fahimta jama'a? Shi ke nan idon ya buɗe. Ko kun gane jama'a? To shi kenan sai ɗan adam shi ma ran da irin wannan dindini, sai zai samu ganyen wani abu, sai rinka gogawa a idon shi. Ba lallai ya zama ganyen garafunin ba, a'a, ko ganyen menene. Ko kun fahimta? Sai a ce to ya kwaikwaya ne daga wancan miciji. Jama'a kuna fahimtar me suke cewa? Sai ce wa kama uhida min at-tayr, haka kuma kamar yadda aka saba ganin tsuntsu, uhida aka saba ganin tsuntsu, allazi yahtakilu bima'il bahr, wanda za a ga ya je yana tsotsar ruwan teku. Akwai irin wannan, ban sani ba ko ka taba gani. Tsuntsu sai ya je, ihtiqam din shine sai ya tsoma bakin shi kawai, baya sauka akan ruwan, ya tsoma sai abin. To an saba ganin tsuntsu yana yin haka a ruwan teku inda ihtibasu tab'ihi, idan ɗabi'a shi ta canza, wato in ran shi ya ɓaci, sai ka ga haka shi kenan, sai kuma ya dawo cikin farin rai. To shi ne sai a ce kai ma ɗan adam in kana cikin damuwa, tafi ka je ka samu wani lambu wanda yake ɗauke da koren ganyayyaki da wasu abubuwa na jin daɗi, da ka shiga kai ma sai ka fito. Sai a ce daga ina ɗan adam ya koyi wannan ka'idar? Daga wurin wancan tsuntsun. Malai ce wa amsalu zalika, da ma dai makamantan haka, min ma zikira fi mabadi at-tibb, waɗanda aka faɗi a cikin ƙa'idoji na koyon likitanci. Wasu suka ce daga haka ne annabi ya koya, wasu kuma suka ce su ma daga haka ne suka koya. To su dai ohon musu, amma na annabi ba daga haka ba ne, sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun fahimta da kyau? Sai ce wa aina yaqa'u hadha wa amsaluhu min al-wahyi alladhi yuhihi Allah ila rasulihi. Dan girman Allah, irin wannan shirman nasu da irin wannan soki buruku da irin wannan almara, yaushe za a haɗa ta da wahayin da Allah yake wa manzon shi, bima yanfa'uhu wa yadurruhu, ya faɗa mai abin da zai amfane shi ya cutar da shi? Yaushe za a ce wahayin da Allah yake wa annabi shi yake kwatanta da tsuntsu, shi yake kwatanta da miciji da bage? An gane? Don haka sai ya ce fa nisbatu ma indahum min at-tibb ila hadha al-wahyi. Idan aka gwada likitancin da ke wurin waɗannan likitoci da karatun wahayi na likitanci da annabi ya zo da shi, to ka nisbati ma indahum min al-ulumi ila ma ja'at bihi al-anbiya, to kamar gwargwadon ilimin da ke wurin su ne da ilimin da annabawa suka zo da shi. Bal hahuna min al-adwiyati allati tashfi min al-amrad, ya ce kai a nan ma akwai fa magunguna waɗanda suke warkarwa daga cututtuka, ma lam yahtadi ilaiha uqulu akabir al-atibba, wanda tunani ko hankalin manya-manyan likitoci bai taɓa kaiwa zuwa gare su ba. Walam tasil ilaiha ulumuhum, kuma ilimin su ma bai kai zuwa ga waɗannan ilmomi na magungunan annabawa ba. Wa tajarubuhum, da kuma jarabawarsu duk da suke, wa aqsiyatuhum, da kuma duk kiyasinsu da suke. Wato abin da ake cewa akwai ilmomi na magunguna waɗanda waɗannan likitocin har yanzu ma annabawa sun zo da su ba su taɓa gano su ba. Kun san cewa shekara 20 da ta wuce Turawa har izgilanci suke wa zuma? Ko a nan ƙasa arnan sai ganka kana shan zuma har tofar da yawu suke, suna ganin kana shan wani abu ne kamar gudawa da lalalala, sai su tofar da yawu. Ko kun fahimta? Amma ku duba shekara 1400 musulmi suna da ita a matsayin magani. Idan ka fahimci wannan, abin zai zama maka mai wahala ɗaukan aka ce maka to har yanzu ma akwai abubuwan da ba su gano ba. Har yanzu ka tafi a asibitoci akwai abubuwan da ba su da magungunansu, sai dai a bayar kawai a ce a samu subsidy, let it be subsidized.
A ɗan kwantar da cutar. Ina fata an gane. Sai yake cewa min al-adwiya al-qalbiyya war ruhaniyya, ya ce daga cikin cututtuka, ai daga cikin magunguna na cututtukan zuci da cututtukan da ke damun ran ɗan adam, wa quwwatul qalb, da ƙarfin zuciya, wa atimaduhu ala Allah, da kuma dogaran zuciya ga Allah, wa tawakkal alaihi, da kuma jinginar ta gare shi, wal iltija'u ilaihi, da kuma komawar zuciya zuwa ga Allah, wal intiraq wal intisar bayna yadayhi, da kuma nuna gazawa da karaya a gaban Allah, wa tadallul lahu, da kuma kaskantar da kai ga Allah, wa sadaqa, da sadaqa, wa du'a, da addu'a, wa tauba, da tuba, wal istighfar, da kuma istighfari. Kun ga duk waɗannan fa magunguna ne. Zaka zo ka ji Ibn al-Qayyim zai zo wani wuri da ya fara kwaso wasu addu'o'i, ya fassara su, yayi sharhin su. Sarki ya tabbata ga Allah. A nan ne zaka ga yadda ƙarfin addu'o'in yake da kuma yadda addu'o'in suke da alaƙa da ƙarfafar zuciyar mai yin su. Sai zama duk musibar da ta same sai ga abin. Arne da dama in musiba ta same sai ga yana tsalle yana "God, God, why, why me, why this material time?" Daga nan kuma gidan mahauka. Ko kun fahimta? To ka ji Ibn al-Qayyim yana maka akwai cutar da sada ce ke maganta, akwai cutar da addu'a, akwai cutar da tuba, akwai cutar da istighfari, wal ihsani ila al-khalq, akwai cutar da kyautatawa halittu, dabbobi ko mutane, su ne zai maganinta, wa ighafatul malhuf, da kuma kai agaji ga wanda ya shiga uku. Al malhuf wanda Bahaushe zai ce na shiga uku, to kai agaji ga irin wannan. Wa tafriju anil makruh, da yaye mai bakin ciki damuwa. Sai ce fa inna hadhihi al-adwiya, kaga waɗannan magunguna, kad jarrabat hal umam, ha al'ummomin sun gwada su, ala ikhtilafi adyaniha, a bisa duk yadda saɓanin addinan su yake, wa milaliha, da ainihin ɗariƙun su, fa wajadu laha min at-ta'sir fi shifa, sai suka samu waɗannan magunguna suna da tasiri wajen warkarwa, ma yasilu ilaihi ilmu a'lamil atibba. Sai suka gano waɗannan magungunan na da tasiri wajen warkarwa, tasirin da ilimin mafi ilimi daga cikin likitoci bai kai gare shi ba. Wala tajribatuhu, haka jarabawar mafi ilimi cikin likitoci ba ta taɓa kaiwa gare shi ba. Wala qiyasuhu, haka nan ainihin wato qiyasin duk da zai yi. Wa qad jarrabna nahnu wa ghayruna min hadha umuran kathira. Ibn al-Qayyim ya ce kaga waɗannan magunguna da mu da waɗansu mu duk mun gwada su, al'amura ne masu yawa. Wa ra'aynaha taf'alu ma la taf'alu al-adwiya al-hissiyya, sai muka gano cewa waɗannan magunguna na addu'a da sadaka da karyewa a gaban Allah da nuna kaskanci suna magani, maganin da ake sha ko ake ci ko ake shafa baya yi. Ko kun fahimta jama'a? Karanta Siyar A'lamin Nubala, wani cikin malaman tabi'ai yana fama da falij, shanyewar jiki, amma da ya tashi zai yi alwala shikenan sai ya roƙi Allah, da ya roƙi Allah sai jikin ya koma lafiya lau, har sai ya idar da sallah, yana idarwa kuma shikenan sai ya koma ya naɗe. Sai malami Abdurrahim Fahami yake cewa ta iya yiwa mai saurare ka ce me yasa ba zai roƙi Allah waraka ta dindindin ba? Yace ka fawwala al'amarin wannan bawan Allah zuwa ga Ubangiji. Ko kun fahimta jama'a? Yana da paralysis ne, malami ne cikin malaman salaf, ya samu shanyewar jiki, da ya tashi zai alwala sai addu'a sai warke fes, sai alwala ya sallah, yana idar da sallah sai kuma cutar ta koma. Ina nan cikin Siyar A'lamin Nubala. Allahu akbar. Al-Imam Az-Zahabi a manyan manyan malaman duniya ke, sai yake cewa waɗannan irin addu'o'i suna magungunan da magungunan da ake shafawa ko ci ko sha ba sa yi. Bal tasiru al-adwiyatu al-hissiyya indaha bi manzilati adwiyatu at-tarqiyya inda al-atibba. Yace kai irin waɗannan magunguna na shafawa da ci a irin waɗannan cututtukan ma sai su zama kamar matsayin magunguna ne na 'yan tsubbu a wurin likita. Ka duba da kyau, in aka daɗe ana shafa magungunan 'yan tsubbu da gargajiya, in aka isa asibiti da wata ƙatuwar laya, ya likita yake mata? Alwala yake ya cire ta da ladabi, tsinke ta yake jefar da aikin banza. Shi.
Ne yake cewa haka waɗannan magungunan, an fahimta da kyau ko, addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan, ƙarfin su to ya fi ƙarfin waɗannan magunguna ake ci ake sha. Wa hadha jarun ala qanunil hikma al-ilahiyya, ya ce wannan yana gudanuwa ne a bisa dokoki na hikima ta Allah, laisa kharijan anha, ba kuma ya fita daga ainihin hikima Allah ba ne. Walakin al asbab mutanawwi'a, sai dai sababban cututtuka nau'i nau'i ne, to sababban waraka ma nau'i nau'i. Dan bari ku ji, akwai cutar da ba ta da sababi alhissi, sababinta arruhi ne. To in ka tafi mata zuwa ga sababi alhissi, to za ka daɗe kana yi. Yanzu kamar paralysis, akwai shanyewa jiki nau'i biyu. Akwai shanyewar jiki da za ta faru sakamakon murɗewar wata jijiya da makamantan haka. To akwai shanyewar jiki wadda kawai jarabawa ce daga Allah. To yanzu waccan ta farko ita ce za a ce a ja nan, a murɗa nan, a sa kaza a jikin katako, kaza a yi kaza, amma waccan fa addu'a take buƙata. Don haka yake cewa su ainihin wato cututtuka da magunguna suna da sabubba. Fa innal qalba mata ittasala bi rabbil alamin wa khaliqid da' wad dawa wa mudbir at-tabi'a wa musrifuha wa musarrifuha ala ma yasha'u, kanat lahu adwiyatun ukhra ghayra al-adwiya allati yu'aniha al-qalb al-ba'id minhu al-mu'rid anhu. Yake cewa fa innal qalba, ita zuciya, matattasala bi rabbil alamin, duk sanda ta zama tana saduwa da ubangijin halittu, wa khaliqid da, kuma tana saduwa da Allah wanda yake shine mahaliccin cututtuka, waddawa, kuma Allah wanda yake shine mahaliccin magunguna, wa mudabbir tabi'a, kuma ainihin zuciya tana rataye da Allah wanda ke jujjuya ɗabi'a, ya kawo zafi, ya kawo sanyi, ya kawo cuta, ya kawo waraka, wa musarrifuha, da kuma wanda yake juya ta ala ma ya sha'u, a bisa yadda ya so, kanat lahu adwiyatun ukhra, to ya zama kenan wannan zuciyar tana da wani magani, ghairul adwiya allati yu'ani hal qalb, wato banda magunguna wadda ainihin zuciya takan yi fama da su, alba'id minhu, wadda ta nisa daga Allah, al-mu'rid anhu, wadda ta kauda kai daga Allah. Zuciyar da take rataye da Allah da zuciyar da take ta nisa da Allah, kaga zukata ne amma sun bambanta. To ita wannan zuciya da take rataye da Allah, idan larura ta same ta, tana da magungunan da waccan ba ta da shi. Ina fata an gane. Wa qad ulima anna al-arwaha mata qawiyat, sanannen abu ne da aka sani cewa rayuka duk sanda suka zama suna da ƙarfi, wa qawiyatun nafs, sannan kuma zuciya rai ya zan yana da ƙarfi, wa tabi'a, da tabi'a, an gane, ta'awana, sai su haɗu ala rifka, sai su haɗa wajen ture cuta, wa qaharihi, da kuma rinjaye cuta. Fa kaifa yunkiru ko biman qawiyat tabi'atuhu wa nafsuhu wa farihat bi qurbiha min bari'iha, haka ne, wa anasiha bihi. Yace ta yaya wanda yake ainihin wato ɗabi'ar shi da ran shi ta yi ƙarfi, ta yaya ne zai yi musu, wato bayan kuma zuciyar shi tana farin ciki da kusanci zuwa ga mahaliccinta, wa anasiha bihi, da kuma natsuwar ita wannan zuciya da shi, ta yaya ne irin wannan zai yi musu samun sauƙi daga cutar da ta samu ta hanyar waraka ko kuma neman magani ta hanyar addu'o'i? Kaga ba zai yi musu ba. Wa hubbiha lahu, da kuma zuciyar da ta zama tana da son ubangijinta, haka ne, wa tana'umiha bi zikrihi, da kuma zuciyar da ta zama tana ni'imtuwa da ambaton Allah, wansirafi quwaha kulluha ilaihi, da kuma juyar da ƙarfinta ita wannan zuciya duk da zuwa ga Allah, wa jam'uha alaihi, da kuma tattaruwar zuciyar ga Allah, wa isti'anatiha bihi, da kuma ainihin wato taimakon da ita zuciya ke samu a wurin shi Allah, wa tawakkuluha alaihi, da kuma yadda ita zuciya take da dogaro ga Allah, an yakuna zalika laha min akbar al-adwiya, sai ya zama wannan zai kasance mafi girman magunguna gare ta. Wa an tujiba laha hadhihi alquwa, kuma wannan sai ya samar mata da irin wannan ƙarfi, daf'al ko alami bil kulliya, wato irin wannan ƙarfi na zuciya Sai ya tunkuɗe irin wannan ainihin raɗaɗi gaba ɗayan shi. Wala yunkiru hadha illa ajhalun nas. Babu mai musun irin wannan ƙarfi na addu'o'i da zukatan bayan Allah da jikunansu sai mutumin da ya fi kowa jahilci daga cikin mutane. Wa aghlabuhum hijaban, kuma wanda ya fi kauri wajen shamaki, shamakin shi ya fi na kowa kauri tsakanin shi da Allah. Wa aksafuhum nafsan, wanda kuma yawan ya fi kaushin rai ga Allah. Wa ab'aduhum anillahi, kuma ya fi kowa nisa ga Allah. Wa an haqiqatil insaniya, kuma ya fi kowa nisa ma daga haƙiƙanin kasantuwar mutuntaka ta ɗan adam. Wa sanadkuru insha Allah السبب الذي به أزالت قراءة الفاتحة داء اللدغة. Yace in Allah ya so, a nan gaba za mu zo mu ambata maka sababin da ya ja karatun suratul Fatiha ya kawar da dafi na harbin kunama ko dafi na ainihin sarar miciji, anil labir, daga wanda kunama ko macijin ta sara, allati ruqiya biha, wanda aka yi ruqya da ita. Faqama, sai shi mutumin ya miƙe, hatta ka anna ma bihi qalba, kamar babu wani abu da ya same shi. Ka duba, karatun Fatiha ne, ina son ku duba fa, karatun Fatiha ne aka karanta wanda kunama ta harbe shi ko miciji ya sare shi. Yanzu baka ji ba a ce an shafa wani abu a wurin ba, ba a ce an yi allura ba, ba a ce an tsaga an cire komai ba. Kaga wannan yake nuna gwargwadon ƙarfin imanin wanda ake yi ko wanda ake wa ko dukansu gaba ɗaya na da tasirin abin da ake karantawa. In ba haka ba, kaga miciji in ya sara wani abu yake sawa a cikin wannan jiki, haka kunama. Amma ya za a yi kawai karanta wani abu ya gusar da wannan? Sai dan ana son a nuna maka ƙarfi na zikiri, amma ga zuciyar da ta zama ba gafalalliya ba. Ko kun fahimta? Kun fahimci misalin, jama'a? To ashe da wannan ne za ka gane ashe magungunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan na wahayi ne, tun da gashi magana ce za a karanta ke tasiri ga abin da yake mahsus ne, ana ji ana ganin ga raɗaɗi ya faru, ga wata guba a ciki, amma kuma sai wannan karatu sai gusar da shi. Ko kun fahimta? Wannan yake nuna ashe addu'a tana da ƙarfi kuma tana da tasiri, amma sai in ta fito daga baki nau'i kaza ko kuma an yi ta ga jiki wanda yake nau'i kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A nan ne za mu kwana insha Allahu ta'ala, inda Malam Ibn al-Qayyim zai zo zai ci gaba da bayanin abubuwa masu ɗimbin yawa dangane da wannan qadiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.